Da 22 ga watan uku, shekara ta 2025, inda muka tsaya a cikin tafsirin Suratul An'am, aya ta 68, 68, za mu tashi aya ta 69.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Wato babu wani abu a kansu na hisabi waɗannan da suka, wato waɗanda suke kuka a cikin ayoyin Allah. Babu wani abu a kansu na hisabi, ma'ana babu wani abu a kan waɗanda suka ji tsoron Allah na hisabin waɗannan da suka kuka a cikin ayoyin Allah. Walakin zikra, sai dai cewa akwai wato tunatarwa a kan su ga waɗanda wato suka kuka a cikin ayoyin Allah, la'allahum yattaquna, tsammanin su za su yi takawa, za su ji tsoron Allah. Abinda malamai suka ce, ko kuma Imamul Bagawi ya fitar daga akan dalilin saukar wannan aya ta kan Ibn Abbas, ya ce sanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya cewa, wato ayar da ta gabata ta cewa wa idza ra'aita alladhina yukhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yaqudu fi hadithin ghayri, zuwa ƙarshen aya. To sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka waye gari suna cewa, to kaifa naqudu fil masjidil haram wa natufu fil bait wa hum yaquduna hawla? Ta za mu wato shiga masallaci mai alfarma har mu je mu yi tsawafi bayan kafiran nan ko da yaushe a cikin suka suke da faɗan maganganu a kan musulunci? Gashi Allah ya ce kar su zauna tare da su. To sai wato Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, yake cewa wala alal ladina, aw yake cewa wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay. Ma'ana babu wani abu a kan ku na hisabin waɗannan da suka kutsa a cikin ayoyin Allah. Abinda abin aya take nufi, ma'ana ku ba za ku samu wani zunubi ba saboda su kafirai suna suka akan ayoyin Allah, suna izgili gare su, suna faɗan maganganu marasa daɗi. To ma alaika min hisabi min shay, ba za a yi muku hisabi akan wato abin da suke faɗa ba, ko kuma saboda suna faɗa, matuƙar wato nan faɗar da suke yi ba wato ba cewa tana muku daɗi a ranku ba ne, kuna masu ƙin abin da suke faɗa. To don haka ba ku da wani zunubi ko kuma wani laifi a kan don kun ji suna suka a kan musulunci. To shi ne malamai suka ce suke da magana guda uku a kan aya. Ra'ayi na farko shi ne ra'ayin Qatada bin Di'ama as-Sadusi, ya ce wannan ayoyin ma'rufai ne, an shafe su, mansukiya ce. Ya ce saboda a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda musulmi su zauna tare da kafirai, sai dai idan sun yi suka akan addinin musulunci ko Qur'ani su tashi su bar musu gurin. To sai ce an shafe ta da ayar cewa faqtul mushrikina haythu wajadtumuhum, wato yaƙi kafirai duk inda kuka same su, wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, sannan ku fitar da su ta hanyar da su ma suka fitar da ku. Ma'ana yadda kafirai suke yaƙar ku, shi dama musulunci difa'i yake yi. Allah subhanahu wa ta'ala bai ce musu a yaƙi wani ba sai wato wanda ya yaƙi musulmi.
Fitar da su ba sai bayan sun fitar da musulmi daga gidajensu. Kamar yadda ya faru, suka kori musulmi daga cikin Makka. To shi ne Allah ya ce wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Duk inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana musulmi su yaƙi mutane, to za ka samu cewa kafiran su suka fara yaƙar musulmi. Magana ta biyu suka wasu malaman suka ce a'a, an shafe ta ne da ayatul fatih. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghiruna. Wasu malaman suka ce wannan aya ita ta shafe wannan aya cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba da ranar lahira. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah da ma'aikinsa suka haramta. Wala yadinuna dinal haqqi, ba sa yin addini na gaskiya. Min alladhina utul kitaba, daga waɗannan da aka ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagiruna, har sai sun ba da fansa hannu da hannu suna wato kaskantattu. Sai wasu malaman suka ce wannan aya ta shafe wannan aya. Ƙauli na uku kuma suka ce a ba mansuhi ba, shafe wato aya hukuncin aya ba, hukunci yana nan. Kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba musulmi mataki-mataki. Nan lokacin musulman ba su da yawa kuma ba su da ƙarfi, ba su da wasu abokan mu'amala sai su kafiran. To da haka shari'a ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ba musulmi dama su cuɗanya da wayannan kafiran, amma idan suka yi suka ga addini sai su matsa su ba su. Sannan mataki na biyu, idan suka yi suka akan addini kuma ku ba za ku iya ɗaukar mataki a kansu ba, to babu laifi a kan zunubinsu ba zai shafe ku ba. Shine wala alal ladina yattaquna min hisabihim min shay'in, babu wato wani abu a kanku na hisabinsu. Su waɗanda suke kutsa a cikin ayoyin Allah, babu wani abu na hisabinsu a kan waɗanda suka ji tsoron Allah. Walakin zikra, sai dai cewa tunatarwa, ma'ana haƙƙin da yake kanku shine ku musu gargaɗi, ku musu tunatarwa. Wa dhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, ku musu gargaɗi da alqur'ani ga wanda zai ji tsoron narkon Ubangiji ya dawo kan hanya. Walakin zikra la'allahum yattaquna, wa la'alla su ji tsoron Allah. Wasu malaman sun fassara la'allahum yattaquna ai wataƙila su ji kunyar yin wani abu na izgili da alqur'ani.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah ya ce wa zarul ladina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum hayatud dunya. Wa dhakkir bihi an tubsala bima kasabat aydihim min dunillahi waliyyun wala shafi' wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadh minha. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamim wa 'adhabun alim bima kanu yakfurun. Allah ya ce wa zarul ladina ittakhadhu dinahum, ku bar waɗannan da suka riƙa addinin su, ka bar waɗannan da suka riƙa addinin su la'iban wa la'ab, wato wasa da wargi, suka riƙa addinin su a matsayin wasa da wargi. Wa zarul ladina ittakhadhu dinahum la'iban wa la'ab wa gharratuhum al-hayatud dunya, kuma rayuwar duniya, a halin rayuwar duniya ta ruɗe su, shine wa gharratuhum al-hayatud dunya. Wa dhakkir bihi, ka yi gargaɗi da shi, an tubsala nafsun bima kasabat, wato an wa dhakkir bihi an tubsala nafsun, wato kada rai ta jefa wa kanta halaka Koma bayan Allah, wala shafi'in, ba ta da wani mai ceto in ba Allah ba. Ula'ika wa in ta'dil kullu adlin la yuqbal minha. Idan ta daidaita kowanne wato fansa, ba za a karɓa daga gare ta ba. Ula'ika alladhina ubsilu bima kasabu. Wannan wato waɗannan ko kuma wannan wato ula'ika alladhina ubsilu, waɗannan su ne wato aka yanke ƙauna daga samun rahama saboda abin da suka aikata, shi ne bima kasabat, saboda abin da suka tsururuta. Lahum sharabun min hamim, wato suna da wani abin sha mai zafi. Lahum sharabun min hamim wa azabun alim, sannan suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfuruna, saboda abin da suka kasance suna aikata na kafirci. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, yana gaya wa Annabi alaihi salam: wa dharu alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa la'ab. Wa dharu alladhina ittakhadhu dinahum, ai wato kabar waɗanda suka riƙe addinin su. A nan addinu malamai suka ce al'idu ake yi, suka riƙe addinin su, suka riƙe idi a cikin addinin su, ya zamto la'iban wa la'ab. La'iban shi ne a farko ko la'iban wa la'ab, wato wasa da wani. Al'abu malamai suka ce shi ne wasa waɗanda yara lokacin da suke shekaru ƙanana suke. Allahu kuma shi ne wanda bayan sun tasa har zuwa mutum ya girma, to shi ne Allahu. To sun riƙe addinin su wasa da wargi. Su kuma musulmi abin da yake a cikin addininsu shine ibada da sallah da gabatar da sadaka a ranakun idinsu, shine ranar Juma'a da Idul Fitr da kuma idin babban sallah. Su musulmi abin da suke gabatarwa na ibada ke su gabatar hisabi akan abubuwan da suka kasance suna aikatawa. To Allah subhanahu wa ta'ala shine yake faɗa cewa وذروا الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به, kai gargaɗi da shi, shi ne Alƙur'ani, ma'ana ka tunatar da su, wa uzbihi kenan, ka tunatar da su da Alƙur'ani, domin wato Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zanto ga wato wa'azi ga waɗanda zuciyar da take yin laushi, zuciyar da take karɓar gaskiya. Shi ne Allah ya ce Annabi alaihi salam wa zakir, to kai musu gargaɗi da Alƙur'ani. Wa zakir bi an tubsala nafsun bima kasabat, wato kada su jefa wato rai, su jefa ransu bima kasabat cikin halaka. Wata kirki a nan malamai suka ce a baslu yana nufin wato ka tsara ranka, alhabsu, ko kuma ka jefa ta cikin halaka. Gama a Larabci ma ana cewa zaki albasu basir, saboda me? Yana hana namun daji yin farauta. In ya je tsara guri sai su tasa zuwa su farauta. To waɗanda suka tsara ransu saboda abin da suka aikata, bima kasabat, saboda abin da suka tsururuta, to a yi musu gargaɗi da Alƙur'ani, wata su shiru in suka ji Alƙur'ani. Shi ne wa zakir bi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi, ta san cewa ba su da wani maceci, babu wani majibincin lamari. Nan alwaliyu a nan a ce annasu, ba su da wani mataimaki min dunillahi, koma bayan Allah, ba wanda zai cece su in ba Allah, wala shafi, babu wani mai ceto in ba Allah. Shi ne wa zakir bi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi. Wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadh minha. Idan suka daidaita kowanne wato fansa, ba za a karɓa daga gare su ba. Ma'ana idan mutum bai aiki na ƙwarai ba, to ranar alkiyama yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya ba ta ba za ta yi amfani ba, ‘ya'ya ba za su Daga hannunsu ba, ba za a karɓi wata fansa daga gare su ba. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, waɗannan su ne wato waɗanda ubsilu aka wato yanke musu tsammani daga samun tsira, saboda bima kasabu, saboda abin da suka tsururuta na aikin sako, na yi wa alƙur'ani izgili, na ƙin karɓar saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lahum sharabun min hamim wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Lahum sharabun, suna da wani abin sha, min hamim, na daga ruwan zafi. Alhamim shine ma'un shadidul har, ruwa mai tsananin zafi. Shi ne aka ce idan suka yi haka za su sha, lokacin da aka sa su a cikin wuta, kishirwa za ta dame su. Idan aka ba su ruwan za su sha, sai fuskar su ta yanke ta fada cikin ruwa saboda azabar ruwa. To lahum sharabun hamim, suna da wani sha, ruwa na abun sha ne mai kuna, mai matuƙar zafi, wa azabun alim, da azaba mai raɗaɗi, da azaba mai raɗaɗi, saboda bima kanu yakfuruna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na kafirci. Domin wato izgili da suke wa alƙur'ani da suka da suke yi da wato ƙaryata alƙur'ani da suke yi, wannan shine babban kafirci wanda ya jawo Allah subhanahu wataala zai musu wannan azaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Ƙasar mu Allah ya zauna da ita lafiya, marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya inganta lafiyar mu, Allah ya sa mu a cikin bayi da yake yanta a wannan wata. Masu yi wannan masallaci hidima Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan unguwa Allah ya ƙara mata albarka, unguwar mu Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ba mu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴan mu Allah ya shirya mana su, Allah ya ba mu akan tafarkin Annabi alaihi salam. Kuma nan da bukatun su Allah ya biya masa. Wanda suke mana wasici da addu'a Allah ya biya musu bukatun su, Allah ya biya bukatun mu baki ɗaya. Gobe za mu rufe insha Allah. Insha Allah gobe za mu rufe. Fatan Allah kuma ya ƙara maimaita mana. Allah ya sa mu da wannan wata a cikin sa'a. Allah ya maimaita mana Ramadana mu ta ganin Ramadana. Allah ya sa mu a cikin bayin da yake yanta a cikin wata. Allah ya sa mu ibadoji karɓaɓɓu karɓaɓɓiya. Allah ya ba mu ikhlasi da juriya. Allah ya ba mu ikhlasi da juriya. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ajma'in. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Su gane gaskiya, su san Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahaliccinsu, kuma shi ne wato yake taimakon su, shi ne yake ba su mafita a lokacin yalwa da lokacin